Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Alkatibi Daurawa, marubucin littafin Awa 48 a Zirin Gaza, littafin Garkuwar Iraki, Intifada da Soyayya a Birnin Sarajevo, mai labarin Hadi ɗan jarida. Wannan fashin baƙi ne akan nasarorin da ƙungiyar Hamas ta samu tun daga farkon ƙaddamar da harin ɗufanin a ƙasa a kan Isra'ila. Wannan nasara da Hamas suka samu wani abu ne wanda yake ba wanda ya yi tunanin samuwarsa, kuma taimako ne daga Allah. Wannan nasara ta su taka su kamar kashi biyu ne. Kashin farko shine nasarar da suka samu na kai wannan hari da aka kiransa tufanin a ƙasa, wanda suka ƙaddamar da shi a ranar 7 ga watan Oktoba 2023. Wannan rana da sanyin safiya jaruman Al'aqsa suka kai hari a cibiyoyin leƙen asiri na Isra'ila wanda suke saka ido dare da rana a kan Falasɗinawa da motsinsu da duk wani abu da suke yi. To abin da ya ba da mamaki shine yadda aka ɗauki lokaci ana tsara wannan kai hari ba tare da sun sani ba, duk da suna da kuma masu leƙen asiri munafukai a cikin su Falasɗinawa ɗin. To da sanyin safiya suka kai musu wannan hari, suka tarwatsa wani ɓangare na wannan ganuwa da suka yi, suka killace Falasɗinawa, suka kai hari zuwa ga matattarar bayanai su da leƙen asirinsu, suka kai kuma hari a kan wasu cibiyoyin soja da kuma wasu cibiyoyin leƙen asiri. A kari na farko Falasɗinawa suka samu ganima ta bayanan sirru da Yahuda suka ɗe suna tattarawa a kansu. A cikin wannan bayanan sirri sun samu sunaye da kuma hanyoyin da Isra'ila take bi take tattara bayanai a kansu, da kuma wanda suke kai musu wannan bayanan labari na munafunci a kansu. Sannan sun yi ƙoƙari kuma sun kai hari akan cibiyoyin sojojinsu, sun kuma yi ƙoƙari sun kama waɗansu daga cikin fararen hula, sun kuma kama wasu kwamandoji, sun kuma kashe waɗansu. Wannan abu ya tayarwa da Isra'ila hari, domin harin an kai ne ta ɓangare uku, an kai ta sama, an kai ta ƙasa. Sun yi kuma amfani da jiragai marasa matuƙi a lokaci guda, kuma sun yi amfani da rokoki wanda dama sun saba amfani da kuma wasu wanda ba su saba amfani da su ba. Sannan kuma abin na ban mamaki shine sun amfani da wani irin jirgi haka da yake ɗaukan mutum daga wani wuri ya kai shi wani wuri haka. Shi ma sun yi amfani da wajen saurin shiga ko haura wannan katanga, suka dira a cikin sansanonin sojojinsu, suka mamaye su a lokaci guda. To wannan ba ƙaramar nasara ba ce, duk da ya ba da dama sun cimma burinsu. Burinsu shine su kamo fursunoni da sojoji da kuma mutanen gari wanda za su yi musayar fursuna da su, a sakan musu Falasɗinawa da aka riƙe da daman gaske a hannunsu. To wannan na farko kenan. To Isra'ila za mu ga cewa bayan wannan Isra'ila ta haukace, duk da ta yi amfani da wani damar ta aika da sojojinsu na sama sun yi ruwan wuta a kan gidajen Yahudawa da wasu matsugunan Yahudawa da ake ce musu kibus, sun kai musu har-hare da bam, sun ƙoƙƙona su. So suka nuna a duniya cewa an kawo musu harin ta'addanci ne, an kashe mata, an kashe yara, suka ma cewa an yi lalata da matansu, an kuma yayyanka wuyan yara, wanda suka yaɗa shi a duniya suke amfani da shi domin su cire wa mutane wani tausayi da zai faru a kan Falasɗinawa, wanda da shi suka fara wannan ta'addancin. Dama can Isra'ila tana da shiri akan Gaza, suna so su samu wata dama da za su mamaye Gaza, domin Gaza an gano akwai fetur a nan bakin kogi, a bakin teku akwai fetur, akwai gas. Gas ɗin kuma ana batun wajen triliyan 30 ne, dala triliyan 30. Saboda haka ya za su mamaye su? Dama suna da shirin yadda za su kaddamar da kisan kiyashi, su kore su ko su kashe su gaba ɗaya. To sai suka yi amfani da wannan damar da ta zo musu, suka ƙara gishiri akan wannan harin da aka kawo musu domin su yi amfani da shi su a yaƙi Hamas, su yi musu ta'addanci. To a cikin muradansu da suka fitar shine sun ce za su kori Hamas daga Gaza, za su eliminating ɗinsu, wato za su kau da su gaba ɗayansu.
Za kuma su zama Hamas ba za ta sake mulki a ko wani tasiri a Gaza ba. Sannan kuma za su tabbatar da sun kafa sansanin sojojinsu a cikin Gaza. To wannan tunda suka je wurin, sannan kuma za su kwato a fursunonin. Sun ce ba za su tattaunawa ko su yi musayar fursuna da Hamas ba, za su kwaci fursunonin su da aka kwato musu. To zuwa yanzu wata 6 da fara wannan mamaya din, ba su iya kwatan koda guda ɗaya da rai ba. Sun dai nasarar kakkashe waɗansu ta hare-haren da suka kai. Sannan a lokaci guda kuma ba su iya dismantling ko kuma ba su iya ruguza Hamas ba. Babu wani daga cikin kwamandojin, manyan kwamandojin Al-Qassam Brigade ko kuma wani a cikin Hamas mayakansu da suka iya kashewa, babu ɗaya da suke kashewa. Sannan kuma ba su iya ruguza ƙarfin Hamas na ta kai hari ba ko kuma ta yi musu ruwan rokoki. Har yanzu ne musu ruwan rokoki, har yanzu kuma Hamas su suke da iko da Gaza, saboda suna yawo, suna zuwa da inda suke suna kai hari. Abin da duniya ta gani shine Isra'ila ta janye manya-manyan sansanonin birgiro rundunin yaƙin su kamar su Golan Brigade da sauran waɗanda yake sojoji ne na musamman, sun janye sun kai su kudancin Lebanon domin tsoron da suke da shi cewa Hezbollah za ta iya kawo masa mamaya a kowane lokaci. Hezbollah kuma ta hana su kwanciyar hankali da nutsuwa a arewaci. A kudanci kuma ga ruwan da 'yan Hutu suke kawo musu. To wannan sai zamana dukkaninsu bukatun da suke so su cimma a Gaza ba su iya cin musu ba. Na farko dai ba su iya karya lagon Hamas ba, sannan ba su iya kashe kwamandojin Hamas ba, sannan ƙoƙarin ma da suka ce za su shiga cikin wannan tunnel ɗin, cikin wannan ramukan su yaƙo su, ba su iya yi ba. Kuma alkawarin da suke za su ɗura ruwan teku a cikin wannan ramukan wanda za su kakkai su a ciki, shi ma ba su iya yi ba. Yanzu ba batun shiga cikin ramuka a yaƙi Hamas, ba batun kai ruwa a ciki. Sun ma janye manya-manyan rundunoninsu na yaƙi, sun koma yaƙin irin yaƙi na sunkuru. Wannan kenan. Sannan kuma a lokaci guda sun rasa goyon bayan da al'ummar duniya take ba su. Da mutane suna goyon bayan su ne, sun ɗauka ɗin an zalunce su ne, ko su masu kare haƙƙin adam ne, ko su masu kare demokuraɗiyya ne. Amma wannan yaƙin da wannan harin da suka kawo wa Falasɗina, sai mutane suka gane ainihin fuskar wasu wane ne Yahudawa. Saboda haka sun rasa goyon bayan al'ummar duniya. Sannan a lokaci guda a yaƙin da suke na social media, wanda da farko sun fara shi, sun fara nasara, sai zamana ba su samu wannan nasara din ba. Mutane suka dawo suka fahimce su, yanzu sun samu rukushi a ɓangaren sadarwa ta amfani da social media. Mutane yanzu ko ina ana yin zanga-zanga ne, ana protest, ana goyon bayan Falasɗinawa, ana kuma la'anta Yahudawa, wanda ba ƙaramin matsala ya samu musu a cikin kwakwalensu ba. Sannan wani abu kuma da suka sake samu shine sun samu matsala ta ɓangaren ɗaukan tsaho da yaƙin yayi. Yaƙin ya ɗauki tsaho, ba su sun ɗauka ne bai sati za su gaba ne kawai za su gama da Hamas shikenan. Yau wata 6 amma ba su iya cimma ko da muradi ƙwaya ɗaya da suka je gurin nan ba. Sai ma kuma abun kunya da suka samu, kullum sojojinsu ake kashewa, kullum tankokinsu ake ruguza, wanda yake tankokin da suke taka da Merkava suna takama da shi, suna kuri a duniya cewa duk duniya babu tanka yaƙi ta kai ta. Sai gashi Falasɗina sun ne da su tankokin wasan ƙasa na yara. An ƙone su, yanzu ma ba sa iya kai su, kuma ma ba su iya samar da su, tunda dama ana ɗaukar lokaci kafin a samar da su. So sannan kuma sun kasa iya kare matsalar barazanar take tawo musu daga arewaci na Hezbollah. A lokaci guda kuma sun samu ƙarin wasu a wata barazanar daga 'yan Huti da kuma daga kuma ɓangaren Iraki. To waɗannan abubuwan sai ya zamana babu wata nasara da su suka iya samu da za su iya tinƙaho da ita, sai dai menene? Sai dai rukushi da kuma kunya da kuma ƙauracewa musu da mutanen duniya suka yi.